Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine kuwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri saboda sirrin haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, masoya Annabi alaihi salatu wassalam, yau ma muna ɗauke da wata fa'ida, fa'idar salatin shugaba alaihi salatu wassalam. Na sani, ka sani, kin sani, salatin Annabi alaihi salatu wassalam wato tsani ne da zai sadar da bawa a wato sirrin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Da salatin Annabi alaihi salatu wassalam ne ake samun tabbatuwar haske jin motsin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam a cikin zuciya. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Ana giyathu man akthara salatu alayya", ni ne zan taimaki wanda ya yawaita wato yin salati a gare ni. Saboda haka al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, wannan salati shine salatin Tunajjina, wanda wato ana karantawa 313, ana karantawa 500, wato shi wannan salatin kenan. So amma za mu kawo yacce ake yin amfani da shi. Wallahi tallahi billahi, ni a guri na wannan aikin da zan bayar mujarrabi ne. Na jarraba, na jarraba, na jarraba. Saboda haka masoya Annabi alaihi salatu wasalam, ku yi ƙoƙari ku jarraba akan kowace iriyar buƙata, duk girman buƙata, dan girman zatin Allah ka jarraba. Saboda haka yanzu ga shi salatin kamar haka: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyiati, wa tarfa'una biha indaka ala darajati, wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati. Wannan shine salatin Tunajjina. Na rantse da girman zatin Allah, wallahi tallahi billahi, duk buƙatar da aka dimfare ta da wannan aikin, kullum ka dinga karantawa 500, kwana 9 ko kwana 7, wallahi azimi Allah ba zai kunyata ka ba. Wannan mujarrabi ne, sahihi ne a gurina. Idan kuma ba za ka iya wannan tsarin ba, sai ka ɗau bayan kowace sallar farilla ana karantawa 313 har tsawon sati ɗaya. Kowace sallar farilla kana idarwa sai ka zauna a karanta 313, sallolin nan biyar. So za ka yi haka har tsawon kwana 7. La ilaha illallah. Dan sirrin haihuwar manzo Allah sallallahu, ku jarraba wannan aikin ku gani. Wallahi azimi, ko makiyina ne ya jarraba wannan aikin sai mun addu'a, kuma dole sai kai alfahari da ni. Wannan shine. Bayan haka masoya Annabi alaihi salatu wassalam, Kawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Masoya Annabi alaihi salatu wassalam, jiya mun haska muku ya ce muke ƙoƙarin hada wani sabulu na warware sihirin jiki, lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin kasuwa, farin jinin samari da 'yan mata, matsalar maita, abin da ya shafi tasirin ido da baki, ko kuma mutumin da yake so iwa kansa dafa'i, jalabi, har ma da abin da ya shafi ibdali ko kuma raddi, ko kuma rashin lafiya majahuliya, cutar da aka rasa kanta. To wannan sabulu ya gama haɗuwa kamar yadda kuke gani, haska mana shi sosai. A wannan sabulu insha Allah ana amfani da shi kamar yadda ake amfani da normal sabulu. Idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, to da akwai yayakinsa da ake amfani da shi ruguza aljan da maita, ana tira da gangar jiki. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, damuwoyin nan da muka yi magana akan su za a samu warwara da himmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya san yayi booking akan wannan sabulun zai iya tuntubar mu akan wannan lambar waya, ko kuma wanda yake neman fassarar mafarki ko istikhara ko kuma kulluwar mu'amala, 0706637772916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Bayan haka akwai zallar garikan magungunan gargajiya da muke haɗawa ɓangaren basir, shawara, typhoid, malaria, sanyi, abin da ya shafi zallar maganin ƙarfin maza a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya matuƙar ka ba mu full address. Assalamu alaikum wa rahmatullah.